A ci gaba da ƙarfafawa matasa gwiwa akan mahimmancin zaman lafiya da haɗin kai da kuma jajirtar da su akan mahimmancin neman na kai don su dogara da kansu. A ranar Asabar da ta gabata, wanda ita ce 11 na watan 1 shekara ta 2025, aka buga wasan ƙarshe na ƙwallon ƙafa da shugaban kamfanin 5TU Network na jihar Kaduna, Alhaji Hassan Ibrahim, wanda aka fi sani da MI Hassan, ya saka kofi akan mahimmancin zaman lafiya da haɗin kan matasa. An gudanar da wannan wasan ƙwallon ƙafa ne a babban filin wasa na makarantar firamare na Maimuna Gwarzo da ke unguwar Sunusi a garin Kaduna, inda aka fafata wannan wasa a tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, da ɓangaren zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Junior KKD da kuma ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na 52 FC. To mu ma mun halarci wurin, ga kuma kaɗan daga cikin yadda wasan ya wakana.
Ƙwallon an ita a kabata ita take. Eh, idan kuna ci kuna wani abu ne ya kasance.
Bayan an fafata wannan wasa a tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, daga ƙarshe dai an tashi 2-2. Daga nan ne kuma aka buga ƙwallon daga kai sai mai tsaron gida. Zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Junior KKD suka make zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na 52 FC. In an kammala wannan wasa, shugaban 52 Network na jihar Kaduna da mataimakinsa da kuma PROnsa suka gudanar da jawabi a bainar jama'a kamar haka.
Yau ita ce rana ta ƙarshe wadda muke ta jira a daidai wannan lokaci, kuma a wannan gari na Tudun Wada, wanda Allah da ikon shi muka saka gasan wasan ƙwallon ƙafa don matasa, don ci gaban unguwarmu da jiharmu da matasanmu. To alhamdulillahi, na yi farin ciki gaskiya sosai da Allah Ubangiji ya tara mu a wannan guri a yanzu. Dama har kullum duk abin da ya farko an ce dama zai ƙarshe, kuma duk wanda ya san harkan wasanni ya san abu biyu ne, akwai fari akwai baki. To ina fatan wanda Allah Ubangiji ya sa suka zama na biyu, to su yi haƙuri su ƙara dagewa, nan gaba kaɗan akwai wasanni na zuwa insha Allah rabbi, muna sa ran za su zuciya domin su zama ɗaya su ma. Allah Ubangiji kuma ya nuna mana lokaci. Wa'inda suka zo na farko ina musu congratulation. Allah Ubangiji kuma ya ƙara ba mu gudunmawa da za mu iya ƙara ci gaba da taimaka musu domin mu ga cewa mun ɗaga martaban garinmu da unguwarmu da jiharmu baki ɗaya. 'Yan kallo da baƙi wanda suka zo wannan guri, ina musu fatan alkhairi, kuma ina godiya da irin gudunmawar da suka fara ba mu tun daga farkon wasannin har zuwa ƙarshe, da 'yan jaridu da matakan tsaro wanda suka zo wannan guri, da abokanai da wannan tawaga namu na 5G Networking Company. Ina mana fatan alkhairi da bangajiya. In Allah ya Ubangiji ya nuna mana wani lokaci, za mu ƙara haɗa irin wannan wasa wanda za mu haɗa shi ma na gaba ɗaya jihar Kaduna baki ɗaya da izinin Allah ta'ala.
A 5TU za ta ci gaba da jagoranta abubuwa irin wayannan domin ci gaban matasa, kuma insha Allahu ta'ala za mu yi duk yadda za mu yi ganin mun tallafa wa matasa sakamakon wannan alkhairi da ya zo mana na 5TU. Kusan a ciki duk muke wannan abubuwa, so ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Na zo wannan guri na ga jama'a sosai da matasanmu sun hallara da 'yan jaridu da komai, gaskiya abin ya mun ciki sosai. Saka muna fatan alkhairi, kuma kamar yadda na ji mai faɗakarwa yake magana akan cewa insha Allahu daga wannan wasa da aka yi na cikin Kaduna, muna sa ran insha Allahu next wanda za mu fara za mu kirkire shi kuma ya fi wannan shine na sauran lokacin gama 23 da muke da su a cikin faɗin jihar Kaduna. Insha Allahu za mu yi wannan wasa kuma a filin wasa na jihar Kaduna kamar stadium za a fara yin shi, wanda za mu gayyaci manyan baki tun daga sarakuna har daga zuwa shugabanni da 'yan siyasa insha Allahu da
Daga bisani kuma aka ba da kyaututtuka ga da dama daga cikin waɗanda suka yi hazaƙa. Waɗanda suka ɗauki na uku a wannan wasa an ba su kyautar naira 30,000, waɗanda suka yi na biyu an ba su kyautar naira 50,000, sannan waɗanda suka yi na ɗaya an ba su kyautar naira 100,000. To daga nan ne kuma aka miƙa ma waɗanda suka yi nasara na wannan wasa kofinsu a bainar jama'a kamar haka.
Daga nan ne muka ji ta baki daga cikin waɗanda suka shirya wannan wasa.
Sunana Coach Ibrahim Bala, an fi sani na da Escort, coach ɗin Junior KKD. Ni ne chairman na organizing committee na wannan competition na 52U. Gaskiya ina farin ciki sosai ƙwarai da gaske da yake wannan wasa ni ne na yi nasarar shi, Allah ne ba mu sa'a. Kuma tun daga farkon wannan competition har zuwa wannan final ɗin ba mu samu problem ko ɗaya ba. An yi shi, an fara shi lafiya, an gama shi lafiya. Kuma ba wanda ya biya ko kobo a cikin wannan tournament na 52U ɗin nan. Duk abin da aka yi, 52U su suka yi sponsor ɗin komai. Shi sa muke godiya ƙwarai da gaske, mu yi wa Allah godiya. Allah ya sa kuma idan aka samu wata dama a zuwa sake haɗa wanda ya fi wannan.
Sunana Adamu Abdullahi.
A coach ɗin ina?
5TU. Duk wanda Allah ya tsara zai samu nasara, shi Allah ke ba. Kuma dama wannan abu mun yi ne don kamfaninmu, don kuma taimaka ma al'umma. Wannan ba wani abu ne. An ce hannun da ya saba ƙirga riba, wata ran zai ƙirga faɗuwa. Insha Allah, kamar yadda muka zo na biyu, to muna harin na ɗaya wata rana insha Allah.
To daga ƙarshe mun sake jin ta bakin shugaban 5T Network na jihar Kaduna, Alhaji Hassan Ibrahim MI Hassan. A nashi ɓangaren ya nuna farin cikinsa tare da makasudin shirya wannan wasa da suka shirya.
Sunana Hassan Ibrahim, wanda aka fi sani da MI Hassan. Ni ne shugaban kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited. Sannan kuma ni ne shugaban 5TU na jihar Kaduna.
Menene makasudin shirya wannan wasa?
To wannan wasa dai mun haɗa shi ne saboda matasa. Domin su matasa ko da lokaci ana yin abubuwa ana barin su baya. To wannan shi yasa lokacin da Allah Ubangiji ya sa na samu wannan position, na ga cewa ba ni da wani abin da zan iya yi domin matasanmu su san da zaman mu shine mu haɗa kansu. A inda ya kamata mu haɗa su kuma a irin wannan wurin ne. Domin ba sai wani abu ya taso sannan a neme su ba. Wannan shine burina kuma shine abin da na tsara, kuma alhamdulillahi mun ga haɗin kai sosai. Matasa sun ba da goyon baya. Tun da aka fara wannan wasa har izuwa yanzu babu wani wanda aka mai ƙwarzani, babu wanda ya ce ƙala, sai dai san barka da matasa suke yi. To wannan shine jin daɗi na kuma shine burina. Eh to alhamdulillah, dama dai Allah ke ba da ita. Duk lokacin da Allah Ubangiji ya ba ɗan adam dama, to ya kamata dama ya duba ya gani wa ya fi buƙatan wannan daman. To irin wannan abun shi ya kamata kowane ɗan adam da ya samu dama to ya amfani da daman shi domin waɗanda suke bayan shi su san cewa lallai ya zama wani abu a rayuwa. Domin in ka inganta rayuwar al'umma, musamman matasa, to kamar ka inganta gaba ɗaya duniya ne baki ɗaya. Wannan shine insha Allah kirana ga matasa.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma. Da fatan za a yi koyi da shugaban 52 Network na jihar Kaduna, Alhaji Hassan Ibrahim, wanda aka fi sani